الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci mai albarka. A yau muna 26 ga watan Rabi'in al-Awwal, shekara ta 1447 bayan hijira ta biyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 21 ga watan 7 na shekara ta 2025 miladiya. A ci gaba da karatun Siratun Nabawiyya, ma'ana Khulasatun Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, a wannan majalisi mai albarka na Umar bin Khattab, wanda yake a garin Gunka a nan karamar hukumar Jahun a jihar Jigawa, a wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Muna nan a Addauru Sani, kuma mun shigo darasi na 29, wanda mun kammala da na 28 a karatun da ya gabata. A yau za mu tashi a darasi na 29, shine khurujin Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-hisar, fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kangi na takunkumi, daga dokar ta ɓaci. Malam ya ce fi sanati al'ashira minan nubuwa, a shekara ta 10 da samun annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittafaqa khamsatun min asharafi Quraishin, wasu manya-manyan mutum biyar daga cikin Quraishawa waɗanda ake ji da su. Fa naqadu sahifa, su ne suka yaga wannan takardar, suka naɗe ta. Malam ya ce a cikin hashiya kenan, wa kana awwalu man takallama minhum Zuhair, wanda ya fara yi musu magana Zuhair ne, wanda ake cewa Zahairu a yanzu, shine Zuhair. Faqala, shine ya ce, ya ahala Makka, ya ku mutanen Makka, ana akulu ta'am, muna cin abinci, muna wa nalbisu thiyab, sannan muna sanya tufafi, wa Banu Hashim wal Muttalib halaki la yabi'una wala yabta'una. Yace muna cin abinci, muna sha, muna komai, amma ga Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib za su halaka. La yabi'una, ba a sayar musu, ba sa sayowa, ba a sayar musu, kuma ba a saya a gunsu. Yace wallahi la aqada hatta tashukka hadhihi as-sahifati adh-dhalima al-qati'a. Yace babu wani sauran rangwame, ba wani alƙawari, sai mun yaga wannan tsinanniyar takarda, la'ananniyar takarda ta zalunci. Fa ayyada qawluhu arba'atul baqun, sai waɗannan sauran mutum biyar din suka karfafe, suka ce tabbas haka ne. Fa qala lahum Abu Jahal, Abu Jahil ya ce musu, hadha amrun qadiyun bilail. Yace ai wannan lamari ne wanda an yanke hukunci tun dare. Wa tashawwiru fihi ba'da hadha al-makan, kuma sannan ku zo ku bayan wannan ku zo ku wata shawara ta banza da wafi, ai mu tun dare mun gama da komai. To a shekara ta 10 da samun annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wannan. Fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu min al-hisari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mutanansa suka fito daga wannan kangi na bauta, ba da an makasu, bayan sun tsaya a cikin wannan gida da aka katangange su, fi shi'ibi qaribin, cikin wato ɗan guri ƙanƙani, min salasi sanawatin, wato a ɗan wani gurbi killataccen guri har shekara 3 suna katange a guri ɗaya shekara 3.
La yasilu ilaihim shay'un min at-ta'am illa khufyatan, ba wani abinci da yake shiga zuwa gare su sai ganyayyaki. Hatta akalu waraqal shajara, kai da suka cinye duk ganyen bishiyoyin da suke kusa da su, da suke kewaye da su, duk da suka cinye. Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam qad akhbara, ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa annal aradata, kun gagara, kada akalatis sahifa, ta cinye wannan takardar ma. Falamma nazalataha quraishun, lokacin da quraishawa suka je suka ciro wannan takarda za a yayyaga ta, sun je za su ciro ta limazziquha dan su yayyaga ta, wajaduha kama aka bara, kawai sai suka same ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Eh, dama ya ce ai wannan takarda da aka kafa ai gara tuni ta yi mata daga daga, kuma suka je aka ga haka ne, mu'jiza kenan. To wannan shine abin da ya faru a wannan darasi, a darasi na 30, zaluncin da aka yi wa sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi na sa musu dokar ta ɓaci, aka hana a sayar musu, aka hana su saya, har ma wuya ta sa suka da suke cin ganyayyaki na bishiya. To a darasi na 30 kuma za mu ji malam ya ce wafdu Najran. Za a yi bayanin akan tawagar mutanen Najrana. Shi ne malam ya ce baladun baina Makka wal Yaman. Shi Najran ɗin nan wani gari ne da yake nan tsakanin Makka da Yaman, yana dama da Makka kenan, ta ɓangaren dama. Daga Makka in kai dama, kasan Yaman a ɓangaren daman Makka take, Sham kuma tana ɓangaren hagu, yamin shimal kenan. Shi ne yasa ake cewa Yaman da kuma Sham, ma'ana hagu da dama kenan. Malam ya ce fi sanatil ashira, a shekara ta 10 dai bayan samun annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa faɗa alaihi wafdun, sai wasu gungu suka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam min nasaran Najran, daga cikin kiristocin Najran na wannan gari tsakanin Yaman da Makka. Balagahum khabarahu, wato labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa zuwa gare su, min muhajiri la Habasha, daga waɗanda suka yi hijiran nan suka je Habasha ɗin nan. Wa kanu 20 rajulan, mutum 20 ne suka yi tawaga suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mun ji labarinka a gurin waɗansu mutanenka da suka yi hijira suka je Habasha, saboda haka mun zo mu ji me kake faɗa, don mu ma mu ɗauki abin da kake faɗa mu je mu yi aiki da shi. Faƙara alaihimur rasulu sallallahu alaihi wasallam alƙur'ana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu alƙur'ani mai girma. Fa amanu kullahum, duk wannan mutum 20 ɗin duk da suka yi imani suka musulunta baki ɗaya. To amma suna musulunta ɗin nan, fawabbahum Abu Jahlin ala islamihim, sai Abu Jahil ya zo ya gwale su, ya kyare su, ya tsuye su akan wannan musulunci da suka yi. Abin da ya ce musu, ƙara lahum, ya ce da su, ma ra'ayna rakban ahmaqu minkum, ni tunda nake ban taba ganin mahaya wawaye irin ku ba, wawayen mahaya irin ku ni ban taba ganin su ba. Arsalakum qaumakum ta'lamuna khabara hadha ar-rajul fasabba'atakum fasabba'atkum fasabba'atum, ya ce mutanen ku sun aiko ku don ku zo ku san labarin wannan mutumi, kawai hewotar da tunaninku, kun zama sabi'awa, ma'ana karkatattu kenan. He zo ya karkatar da ku, ku da aka turo ku don ku zo ku ji me ake cewa, kawai kuma sai ku karkace ku lalace, ma'ana kun zama yan iska. In ji Abu Jahil a nasa iskancin kenan. Ka san duk lokacin da dan iska ya riƙa, To kuma kai mutumin kirki yanzu kai ne dan iska kuma. Karuwa ma sai ta ce wa malami dan iska an ta riga. Iskanci yayi iskanci kenan. Sai ta ce wancan yan iskan ne suke wa'azi. To ta samu gata kenan, ta bunƙasa. Kafin ta dawo sai da goro da sigari, duniya ta juya mata baya. Ai ka san ƙarshen su kenan ai. Faƙalu, su kuma ya suka ce salamun alaikum la nujahilukum. Suka ce da su Abu Jahil, a'a, salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, kuma ku musulunta, amma mu ba mu jahilce ku ba. Lakum ma antum alaihi wa lana makhtarnahu. Abin da yake gunku ku je ku riƙe abin da kuke yi, mu ma abin da muka zaba ku ƙyale mu da shi. Fa anzalallahu fi zalika, akan wannan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya yake cewa allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, hum bihi mu'minun. Hakika waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara kenan, musamman masu waɗannan nasaran tun kafin Alqur'ani, hum bihi mu'minuna, sun yi imani da wannan Alqur'ani. Wa idza yutla alaihim, idan an karanta musu Alqur'ani, qalu amanna bihi, suna cewa mun yi imani da Alqur'ani, cewa innahu lahaqqu min rabbina, lalle Alqur'anin nan gaskiya ne daga ubangijin mu yake. Inna kunna min qablihi muslimina, dama tun kafin wannan Alqur'ani mu musulmai ne, mun miƙa wuya dama, kuma gashi ya zo mun ƙara yin imani. Allah ya ce ula'ika yu'tauna ajrahum marratayn bima sabaru. Waɗannan sakamakon su zai zamto guda biyu ne saboda haƙurin da suka yi. Sun yi imani da Injila kuma gashi sun yi imani da Alƙur'ani mai girma. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, ma'ana kenan suna goge kyakkyawa da mummuna. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattabi'i sayyi'ata al hasanata tamhuha, ka bi ta kan mummuna da kyakkyawa, he wannan kyakkyawan ya goge mummuna. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma gahi cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa, suna ba da sadaka. Wa idza sami'u lagawa, yayin da suka ji mummunar magana kamar yadda Abu Jahil ya faɗa musu, Allah ya ce a'radu anhu, yasu kauda kai, wa qalu, yasu ce lana a'maluna, ku ƙyale mu aikin mu akan mu yake, wa lakum a'malukum, kuma aikin ku yana kanku, salamun alaikum la nabtagil jahilin. Amma muna roƙar muku amincin Allah ya tabbata a gare ku, mu ba ma biya ta wawaye jahilai, mu ba za mu yi muku jahilcin da kuka yi mana ba. To kaji yadda ta kasance tsakanin Abu Jahil da su waɗannan nasaran Najiran din. Shine fa wabbakahum Abu Jahil ala islamihim fa qalu lahu, suka ce masa lakum ma antum alaihi wa lana makhtarnahu, ku je ku zauna akan abin da kuke yi, kuma ku ƙyale mu abin da muka zaba mu zauna akai. To wannan shine abin da ya faru da nasaran Najran, wanda tun daga farko-farkon suratu Ali Imran har wajen ƙarshe-ƙarshenta akai ta magana a kansu. Shi yasa kaga su 20 ne, amma duk yadda suka musulunta. Shi yasa dama Allah madaukakin sarki ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina asharaku. Waɗanda suka fi kowa tsananin adawa da musulunci da masu imani su ne Yahudawa da mushrikai. Ina Allah madaukakin sarki ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗanda zaka sami sun fi kusa da nuna wa musulmai muminai ƙauna su ne nasara. Allah ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna. Su akwai manya-manyan malamai asasiyuna, masu lura, masu fahimta da kuma masu ibada, kuma ba su da girman kai. Su dama neman gaske suke su karɓa, amma ba Yahude ai kawai ya rufe addininsa, iya shi ya shi ne kawai. To wannan shine abin da ya faru a cikin wannan darasi, darasi na 30 daidai. Sai kuma darasi na 31.
Malam ya ce wafatu Khadija zaujin, wafatu Khadija, zawaju Sauda wa Aisha radiyallahu anhunna. Abubuwa guda uku darasin zai karantar da mu. Na farko akwai rasuwar matar Annabi ta farko na Khadija, da kuma aurensa na biyu bayan rasuwar na Khadija, shine ya auri Saudat bintu Zam'a. Nan ma bai daɗe da Saudat ba, sai ya sake aurowa budurwa na Aisha. Eh, saboda haka ka more kawai kai ya sayyadi. Bari mu ji a wannan lokacin akai wannan abubuwa, mu ma haka he mai koyi ai. Yi an rufe masa ƙofa. Malam ya ce fi sanatil ashira minan nubuwa, a shekarar nan dai shekara ta 10 daga aiko annabi a matsayin annabi, tuwaffiyat sayyidatu Khadija. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, sai ta rasu. Fahazina alaiha rasulu sallallahu alaihi wa sallama huznan shadidan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ciki akan rasuwarta, bakin ciki ko mai tsanani. Li'annaha kanat tuhibbuhu, domin ta kasance tana ƙaunarsa, tana son sa. Wa tamna'a anhu adha quraishin, kuma tana tare masa cutarwar Quraishawa, tana hanawa a cutar da shi, domin mace ce dama a baya mun ji an ce tasta'jirur rijala, tana ɗaukar nauyin mazaje ma ba mata ba, tana ba su jari. Saboda haka ta kwa dama an ce yaro da kuɗi abokin manya, to mace ma da kuɗi abokiyar mazaje, ta zama mace mai kamar maza, kwari ne babu. To saboda haka in dai har kana da ɗan abin hannu, kaga ai a garin ku ma za ki saka a shawara, ai kana da ɗan abin hannu. Akwai wata unguwa da muke da ita, in dai an ce kana da sahi kenan, ka zama mai kuɗin unguwar kuma. Sa su duk abin da zaka mallaka ba ruwansa, amma in dai ka mallaki ɗan maraki, labari ya ƙare, kai mai kuɗi ne. Daga za a yi mitin, za a ɗan yi ciko ne, za a ɗan yi mana bai a kira ka, a kira wani ma. Sannan kuma wannan mallakar san naka da kai ya baka lafiyar ka ci mutuncin uban kowa. In ana magana ana musu sai kai zage-zage. Su al'ada su kenan, wayan baka haka ba baka cinye ba, baka more ba. To na Khadija, saboda Allah ya hore mata tana da dan abin hannu, har rance take baiwa mazaje, kuma tana hanawa a cutar da annabi. Shi yasa da ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji bakin ciki sosai kuwa. Fatazawwaja ba'daha, ba'da wafatiha, bi Sauda bintu Zam'a, ba'da an tuwaffa anha zawjuha. To sai aka yi abin a makari. Ita na Khadija matar annabi ta rasu, ita kuma Saudat bintu Zam'a ita ma mijinta ya rasu. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wa kanat qad amanat billahi wa rasulihi wa khalafat aqaribaha. Ta kasance ita ma ta yi imani da Allah da manzansa, kuma ta saba wa makusantanta. Su makusantanta suka ƙi yin imani, ta musulunta, ta yi imani, ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce ita wannan Sauda bintu Zam'a din, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ita ma fa ta fara manyanta, ta manyanta sosai. Wa ba'da shaharin, to kaji, bayan wata ɗaya, aqada ala Aishata binta Abi Bakar as-Siddiq wa hiya fi as-sabi'a min umriha wa lam yatazawwaj bikran ghayraha wa dakhala biha fil Madina. Bayan wata ɗaya, kaji fa, domin wannan ana ne an dinga masu rutu kenan, musamman ma a ce kai malami ne. Bayan wata ɗaya ka auri ka misali ka ga mace mijinta ya rasu, sai ka tausaya mata ka aura. Ka san mu a nan saboda jahilci yana damun mu, idan mace mijinta ya rasu, in dai a garin kake, in ka aure ta, to ƴan uwan wannan mijin kuma sun dinga jin hawaye, kawai ka aure matar ɗan uwansu, ya fa mutu fa.
Sai a daina gaisawa ma da kai, matar ɗan uwansu ka aura. Yanzu ɗan agajinmu wanda ya rasu shekarun bayan nan, ga aminansa nan, abokansa, amma aka rasa wanda zai auri matar tasa, kuma ɗanta ɗaya ne, aka rasa wanda zai aure ta. Akwai wanda ya zo ya ban shawara zai aure ta, amma ce ai kuma, amma shi abin da yake gudu za a ce dama kamar jira yake mijin ya mutu ya aura. Kuma sun yi soyayya da ita tun tana budurwa kafin wancan din ma ya aure ta. Kuma yanzu tun da ya rasu ba shikenan ba, rigima ta ƙare. Amma wannan yanzu a kuwa kwance shekarun baya akwai abokin muhimma marigayi ba da masu, Allah ya ji kansa da rahama. Mutum ne ahlu sunna mai ƙoƙari. Ima da matarsa, ina tunanin ƴaƴansa ko biyu ne ko ƴarsa ɗaya ce a lokacin ya rasu. Abokansa na can mun yi sa auri matar dan a rufa masa asiri da a riƙe iyalansa su taso, a riƙe iyalansa su taso cikin ilimi da kulawa. Amma suka ce wallahi malam, abin da ya sa ba za mu aure ta ba saboda cece kucen zaman ƙauye, kana auratta an dinga surutu ana da, amma jira suke mutu, wataƙila ma su suka yi masa sanadi ma ya mutu. Shi ne suka ce mana, amma malam, ku a cikin ku inda mai buƙata sai ya magana. To mu kuma a lokacin kwata-kwata ba ma ba Allah bai kawo abin ba. Ka san shi aure yanda ka san mutuwa haka yake, in ya zo dole sai an yi. To mu a lokacin kwata-kwata ma ba ma mafarkin, a lokacin mu ba ma mafarkin zancen ƙarin auren ma. Muka ce a'a wallahi ba mu da buƙata. Sai can a wajen tsakuwa wannan ta yi aure. Shi wallahi kuma wallahi an mata shaida sosai ta gari. Haka dai muka haƙura ta tafi. To amma ka duba yadda annabi yake yi wa sahabbansa, idan mutum ya mutu kawai sai annabi ya auri mata tasa don ya taimaka mata. Duk yawanci auren da annabi ya ba aure ne na sha'awa ba, aure ne don a taimaka wata 'ya'ya ne da ita jingim. Kawai in mijinta ya rasu sai annabi ya aure ta kuma ya ɗebe 'ya'yan duk ya riƙe su kuma. Amma mu kaga yanzu kawai haka jama'a mutum ya ce ai riƙon ɗan wani ma masifa ce, shi ba zai riƙe ɗan wani ba. Saboda haka in za ka riƙe ɗan wani kawai ka riƙe shi dan Allah, kar ka tunanin zai ma wani abu. Iyawa ce riƙon ɗan wani. In ka iya shi kenan ba matsala, amma in baka iya ba shi kenan za ta samu matsala. In dai ka zamto sararre ba za ka iya riƙe ɗan wani ba, in kai mai sarewa ne.
Yanzu kuma kan yi abu mata ta ni kuna kwanciya na yancan gwada.
To bayan wata ɗaya kuma bayan ya auri waccan da mijinta ya rasu, wata ɗaya a tsakani ya auri na Aisha kuma ‘yar gidan babban amininsa sai da na Abubakar. To abin da mu har abada a nan kuma nan ma yanzu in aka yi ma ce ku ce ne, a ce kai ne kaiwa na babbar ƙawa kuma za ka zo ka auri ‘yarsa, a ce ‘yarsa zai aura, su suka je hirar uwarta, shi ya ɗora uwarta akan doki amma kaji zai aure ta. Kuma abin da zai baka sha'awa a lokacin fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya haura shekara 40 ko ya kai shekara 40, kai ya ma haura, tunda lokacin da ya samu annabta yana shekara 40, gashi kuma ya shekara 10 yanzu, shekara 50, amma ya aure ta kuma yar gidan sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar din ne babban aminin annabi tun a zamanin jahiliya. Wa hiya fi sabi'ati min umriha, a lokacin tana shekara 7 a rayuwarta. To amma a shekara 7 din ba ta daɗin shekara 7 din ce ba. Dan a daɗin mace yar shekara 7 za ka ganta gandame miya ce, ta girma ba kamar yanzu ba. Mu yanzu nan yarinya yar shekara 15 ma ya ganta sai a hankali. In a ƙauye ne suna faman ɗaukar wani uban kayan. Amma a birni ne ya ganta dandanan babba ce yar shekara 15 zangangan dai ta. Amma a nan ƙauye ɗan garuwa, ɗaukar dakon talla, ɗaukar kayan shinkafa da waye, wannan ne yake dakusar da su. Da kuma rashin samun abinci na kirki. Kullum wannan shugaban ƙasar abincin ne shi kaɗai muke ci daga ihe mai magana da yawunsa. Tuwo da miya kenan. Ka san tuwo shi ne shugaban ƙasa a abinci, ita kuma miya mai magana da yawunsa. To kullum shi muke zabga, ba wani naman kirki muke ci ba.
Ina ai malam nazariyan can auna na makarfan can Shak Abdulrashid ya ce idan ka ga talaka ya ci nama to ɗayan biyu, in ka gan ya ci kaza to ɗayan biyu ne, ko dai wannan kazar ba ta da lafiya ko kuma shi ba da lafiya shi ne zai ci kaza. In dai ka ga ya ci kaza to ya yi ƙuru, kaza za ta mutu a gidansa, za ta kasa ya yanka, ya ce ba zai sayar ba. Ka san wani ma sayarwa yake ba zai iya ci ba, ko kuma hidin ne ba da lafiya a je asibiti a ce ana buƙatar yake cin naman kaji, to shi ne kawai ya ci nama. Amma a haka kawai mutum ba zai iya balantiya a gidansa ya so kaza ya ce yau ai miya ba, dan sabuntawa ko juma'a juma'a nan wai ba za mu ke yi ba. Wanda da kaga duk juma'a za a yi tuwo da miyan nama da, sannan a yi kunu na baki na baki. Gaskiya ya kamata a dawo da wannan sunnar. Mun fa shekarun baya fa a haɗe jafa mun je masallacin juma'a muka yi sallah a nan matsaro, bayan an gama za mu fito farfajiyar haraba mu ci wake da shinkafa da fiya wata mai sanyi. Eh, amma ban sani ba yanzu ko ana nan ana yi kuma ko su namu ta ratsa ta kai kuma oho. Tana shekara 7, wasu a wata faɗar aka ce shekara ma 6, amma bai tare da ita ba sai da ta kai shekara 9 bayan za a yi hijira kenan, sai da bayan an koma Madina an yi hijira sannan ta tare a gidan. Malamai suka ce lokacin ita bata ma san ita amarya bace ba, babu ta suna wasa ma aka kamo ta aka dan shafa mata lalle, kuma aka dan hada yar tabarma da dan fulo da dan kwanan cin abinci da na shan ruwa, aka je ta tare a gidan mijinta, aka kai ta gurin annabi. Tana yarinya mai kuruciya. Amma kaga masu sukar addini ya ce wai annabi ya auri yar karamar yarinya, wannan masu kin makiya addini kenan. To kaga ba haram ba ne yake nan, kana babba in dai har Allah ya hore maka, kana da lafiyarka da dan abin hannunka, ka samu dan yar budurwa ka aura. Kuma ba laifi ba mai ne ba dan kai aure ƙasa da wata ɗaya ko kuma bayan wata ɗaya ka ƙara yi, duk ba laifi ba ne ba in za ka iya riƙewa. Amma wani in ya aura shekara ɗaya in ta je ko shekara 2 in zai wani auren an dinga cece kuce, aure aurensa ya yi yawa, shekarun bayan auren nan haka har sakewa zai yi. Eh? A ba za ka yi ba, ai in za ka yi abu kawai ba ruwanka da mutane, kawai ci gaba da abinka. Kawai a dai a ganta, waye zai shi tafi, ba mai cewa fice. To wannan gaskiya darasi ne za mu ɗauka a rayuwar annabi. Wallahi dole mu ɗau wannan darasin. Amin. Kada ka ji tsoron tara ma, kada ka ji tsoron kawo mata gidanka na aure ko nawa ne. Amma yanzu kana zaune da waɗansu sai ai ni ba zan taɓa yin mata huɗu ba, wahi ba zai yi mata huɗu ba rayuwarsa, wai kasa kai ya hida ciye ciye. Kaga wannan sararre ne lamba ɗaya. Ai duk wanda kaga ya zo wallahi da arzikin sai ke zuwa. Ƴaƴan ma in suka zo da arzikin su suke zuwa. Amma ya ga daga mutum ya ga wata matsala ya ce maganinsa kenan, ya jawo kansa rigimar da ya fi tafi ƙarfinsa. A sai dai in dama kawai dama shi ɗan rigimar ne, amma in dai zai tahi ya nema, to Allah ba zai hana wannan tawaga ta ƙarƙashin sa samu ba. Me yasa ka ji an ce a duk ƙasashen Afirka mun fi Najeriya ta fi kowace ƙasa arziki? Ai yawan mu ne yasa arzikin, amma kuma wasu ƴan ƙalilan suke cinye mana kayan mu. Ba sai dai mu ce Allah ya isa ba kuma. Ai da arzikin kuma duna mu ne fa, yawan mu ne Allah ya sa muke abin shi yasa duk lokacin da ka duba ko a garinku ko a garin wasu wanda kake da alaka da waɗansu, ka duba duk wanda ya fi kowa yawan mata a garin za ka ga ya fi kowa yawan arziki. Za ka ga in Allah zai yi ya ga ki talaka ne gaskiya. Kuma dama malam Bahaushe ya ce mai mace huɗu duk inda ake neman talaka to ba za ka samu gurbinsa ba, yi ba talaka ba ne ba, kawai mai arziki ne. Amma kuma ya ce mai mace ɗaya duk inda yake to ba za a taɓa sa a layin masu arziki ba kuma komai arzikin. Wannan hadisin Bahaushe ne.
A yau wa.
A hadisin Bahaushe ne, ba na annabi ba ne ba. Hausawa ne suke wannan abin. Suka ce mai mace biyu shi kuma wannan munafiki ne, in ji Bahaushe ba. Mai mace uku kuma mahaukaci. Ba da yawa, amma mai mace huɗu yi wannan ya cika hul, sun ce wannan mai arziki ne, babu inda zaka sa a layin talakawa.
Walam yatazawwaj bikran ghayraha, bai taba auren budurwar mace ba sai ita. Wa dakhala biha fil Madina, lokacin da ya je Madina ya koma ya hijira, shi ne ya tare da ita. Ya tare da ita a Madina. Lokacin da zai nemi aurenta, ya ce da Sayyidina Abubakar, ina neman auren Aisha. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ai hiya ibnatuka, ai yarka ce. Ya ce ƙwarai, ibnati, ‘yata ce, amma wa hiya halali, amma halali na ce. Eh eh bana. Shi ne ce uzawwiju halaka, shikenan na aura ma ita. Shikenan fa auren ya ɗauri fa. Amma mu yanzu fa muna wahalar da kanmu fa kai. Wai a ce wai in aure ya tashi wai sai ka bugo aibi na gayyata ɗaurin aure. Sai ka zo ka kashe kuɗi ka dafa wa mutane abinci, sai ka zo ka yi gayya ka taro, an zo an cika dam, abinda mutum huɗu kawai ake so. Sai an cika dam, har ma wani ba ka gaya masa ba ke hura hanci ba, ba ka gayyace shi ba. Ko kuma wani bai zo ba kake fihi, wani bai zo ɗaurin aure na ba, ko ɗaurin auren yata, ko ɗaurin auren ba. Ka ji dai, kuma tun da kake karatu ko kake jin karatu, ba za ka taɓa jin inda aka ce yau ga inda annabi ya je taron ɗaurin auren wani ba. Kuma ba za ka taɓa jin inda aka gayyace shi ba, sai dai walima. Amma mu duk mun ɗora kan wahala. Har ma wata sabuwar bidi'a muke kirkira da ita, wai a je a ɗaura a masallaci. Yanzu ko wasu gani suke yi ɗaurin aure a masallaci wani addini ne, wani cinyewa ne. Bidi'a ce ita din ma dai duk kawai. Duk inda aka yi dai, in dai ta an taru kawai an yi wannan bidiyar kawai. Amma abin kaga akwai wani sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wanda ya auri, wanda aka bar masa kannan nan guda tara, sunansa ya kwanta mu, Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Babansa aka kashe shi a yaƙin Badar, aka bar masa ‘'ya'ya guda tara mata, duk kannansa ne. Kawai wata rana ya zo sai annabi ya je yana ƙanshin turare irin na angwanci, saboda su a wancan lokacin kai ango ne akwai turaren da zaka sa ana ji an san kai aure. Ta turare ake gane kai ango ne, shine ai ma munna fa, ba tare da ka gayyace wancan ka gayyace wancan ba. Sai ya zo majalisi, sai annabi ya ji ƙanshi ce, ah, ya na ji ƙanshin turare, ko aure kai? Ya ce eh. Amma annabi ya ce, dan me baka gayyacen ba? Ni yanzu kai aure ban sani ba. Amma yanzu duk wanda ya aure a cikin kunan bai gaya min ba, na dinga jin haushi kenan, ni bai kyauta min ba. Ni ma inda zan yi ban ce muku eh ku ta a malam bai ɗauke mu komai ba. Ba aminci. Saboda mun riga mun dora kan maye. Shine annabi ya ce aure kai kenan. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce budurwa ce ko bazawara? Shine ya ce a bazawara ce. Ya ce to me isa baka aure budurwa ba, kai wasa da ita, ita ma ta yi maka wasa, ku ta ɗanyen kai. Ka san ita akwai ɗanyen kai, musamman ma ƙwaila, rigimar duniya. Ita ƙwaila rigimar ciwon kai kenan, ciwon kai kawai. Sai ka ƙari faɗanka ta ce me kace, ita bata ma san me kace ba, bata ma san. Shi yasa duk mutumin da yake so lalle a gidansa a samu daidaito, to yake ya kawo kwaila. An ka kawo kwaila gaskiya sai ka yi sabuwar tarbiyya tukunna, sai ka daɗe, sai ka yi ciwon kai. Shi ne ya ce da annabi ya ce dalilin da ya sa na auro bazawara saboda babana ya rasu ya bar mun ‘ya'ya mata guda tara nan. To saboda haka idan na auro yarinya za ta zamto sa'a su ce su ta kokawa suna ta rigingimu a gida. Amma idan na auro wannan sai ta zama uwa a gare su, sai su girmama ta, ita ma ta mutunta su. Kaji shi ne nan, shi ne muhimmancin auren bazawara mai hankali. Amma eh, a bare ba dankama ba. In ka auro ba dankama duk baza maka kannan za ta yi, ta ci mutuncinsu, ta ji kan malam ya ta ci kuɗinka kuma ta ci uwarka. Wai an ce wai kuɗi wai shi ne maganin mace ce, wata cinye kuɗin za ta yi kuma ta ci ubanka.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi. To wannan shine abin da ya faru a wannan darasi, darasi na 31. Na Khadija ta rasu, kuma an aure na Saudat.
Sannan kuma an auri Nana Aisha. Du'a shekara ta 10 da zuwan da annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya koma Madina. Sai da aka shekara 13 a Makkan ai, sannan aka koma Madina. Darasi na 32, wafatu ammihi, rasuwar baffansa. Malam ya ce ba'ada wafati sayyidati Khadija bi nahwi shaharin, bayan rasuwar Nana Khadija da misalin kimanin kamar wata ɗaya, tuwaffiya ammuhu Abu Talibin, sai baffansa Abu Talib ma ya rasu. Fa hazina alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki a kansa. Wa summiya zalika al'am amal huzni, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira wannan shekara da shekarar bakin ciki, li'annahu faqada fihi zawjahu wa ammahu, saboda ya rasa matarsa da kuma baffansa, kuma dukkaninsu mutane ne da suke bashi kariya. Wa kana ammuhu ya ataqidu sidqa ma jaa bihi rasul, baffansa ya kudirce da gaskiyar da Annabi ya zo da ita, cewa ya yarda lalle Annabi da gaske yake, addininsa na gaskiya ne, ba shashanci a ciki, ba shirme. Illa annahu lam yantiq bishahadati, ya dai kuma bai furta kalmar shahada ba ila akhiri lahazatin min hayatihi, daidai da ƙarshen sakan ɗaya na rayuwarsa bai furta ta ba. Khawfan min ta'ayiri Quraishin, saboda tsoron abin da Qurayshawa za su faɗa na aibu, su aibata shi, su ce ya yi abin kunya, kawai wannan ce ta hana shi musulunta. Wa fihi unzila innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. A kansa ne Allah ya saukar da wannan aya ta cewa innaka la tahdi man ahbabta, lalle kai ya Rasulullah ba za ka taɓa shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Malam ya ce fa nas'alullah an yukhaffifa anhu ma'a baqiyati aqaribihi sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya sauƙaƙa wa Abu Talib tare da sauran waɗanda suke makusanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen azaba. Yasa an ce shi ne mafi ƙarancin azaba, shi ne iya tafin kafarsa ne zai shiga wuta, amma duk da wannan tafin kafa ta shiga wuta, kwakwalwarsa tana ta tafarfasa. Lokacin da zai rasu ga manya-manyan kafirai sun kewaye shi, ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Annabi yana cewa ya am, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Idan ka faɗi wannan kalmar zan kafa hujja da ita a gurin Allah na ce kafarta ta, koda baka taɓa sallah ba, zan kafa hujja na roƙar maka alfarma a gurin Allah. Su kuma manya-manyan kafirai su Abu Jahil, su Utuba bin Rabi'a, su Abu Lahabin, suna cewa a targhabu an millati Abdul Muttalib, wato kai hanyar Abdul Muttalib ne ita kake kyama, za ka mutu a wani addini, sabon addini na yara, kawai ka yadda ka mutu a addinin ka na iyaye da kakanni. A ƙarshe dai Abi Talib ya ce na zaɓi na mutu akan addinin iyaye da kakanni. To wannan ne da ya rasa Annabi ya ji hauyi kenan, bai ji daɗi ba. Shine Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka taɓa shirye da wanda kake so ba, Allah ne ke shirye da wanda ya ga dama. Saboda haka kusanci baya sawa kaga kana kusa da wane ko malami ne, dan an ga dan malami ko wani nasa ya lalace kar a ce laifin malamin ne. Allah ne yake kawo haka saboda Musa a buga misali. Kaga Annabi matarsa mutumiyar banza ko ɗansa, kaga kafiri matarsa mutumiyar kirki, kamar yadda Fir'auna ta kasance da shi da Asiya, kamar yadda Annabi Nuhu ya kasance da ɗansa da kuma da Annabi Lut da matarsa ma. To duk Allah yana buga misali, kamar yadda Annabi Ibrahim ma gahi gaban masu tauhidi ne shi na duniya, amma kuma ga babansa yadda ta kasance da shi. Ga Annabi Lut da shi da matarsa mai kunna wuta ta fitina. Darasi na 33, to mu tsaya nan.
To abin da muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa mu cikin lada, wanda muka yi na kusure kuma Allah ya yafe mana. Allah ka ba mu dama da yin koyi da ƙauna da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kyawawan halayen nan nasa. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna addu'a Allah ya gafarta musu, ta mu ta Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.